من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yan uwa, muna gode wa Allah. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Ashifa bi Tarifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya dace mana yau biyu kenan za a ce ga Rabiul Awwal ko, wanda alhamdulillahi littafin za mu karanta shi akan gaba sai zamana mun fara kullum dama a ciki muke, amma a wannan watan a Juma'a ta farko a Rabiul Awwal, kuma karatunmu na Ashifa na farko a cikin wannan wata mai alfarma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala daga sha wajen kada fito mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan manzo Allah, ya kuma biya mana buƙatan mu gaba ɗaya. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala yau za mu tashi akan, muna da cikin fasali na tara ne, alfasul tasi'a. To sai mala yake cewa subhanallahi alazim. Qala Ibnu Ata'in, Ibnu Ata'in ya ce jumi'a lin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi hadhihi sura ni'amun mukhtalifatun min al-fath al-mubin. A cikin wannan sura, Suratul Fath, an tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'amun mukhtalifa, ni'imomi daban-daban daban, min al-fathil mubin, waɗanda suke buɗi ne wanda suke mabayyani Allah yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda farkon sura ma abin da ta fara shine inna fatahna laka fathan mubina, ya rasulullahi mun yi maka buɗi, buɗi wanda yake bayyanannen buɗi. Wa hiya min a'lamil ijabati, wannan yana daga cikin alam, alamomi ko tutoci da aka ba manzon Allah na al'ijabati, cewan Allah zai amsa masa duk abin da ya roƙa. Wal maghfirati, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya, ita wannan sura, min a'lamil mahabbati, tana daga cikin tutoci da aka daga da Allah yake gwada soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tamamin ni'ima, sannan tana daga cikin surar da take gwada cikan ni'imar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya, ita wannan sura, min a'lamil ikhtisasi wal hidayati, tana daga cikin abubuwa tutoci da alamomi da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, da kuma irin tukuici na shari'a da Allah ya ba manzon Allah. Wa hiya min a'lamil wilayati, tana daga cikin a'lam, tutoci na alwilaya, cewan Allah ya jibinci lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga shi jazakumullahu khairan. Fal maghfiratu tabri'atun, magfira, gafaran nan da aka ce an yi wa manzo Allah, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, tabri'atun, Allah ya kuɓutar maka da manzo Allah, ya gwada maka manzo Allah kwata kwata bai laifi, min al-uyubi, daga dukkan aibi. Wa tamamun ni'imati, da Allah ya ce li yutimma ni'matahu alayka, wa tamamun ni'imati, cikan wannan ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi shine iblagu darajatil kamila wal hidayatu, shine Allah ya isar da manzon Allah cikakkiyar daraja, wal hidayatu, kuma Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakkiyar shiriya. Wa hiya da'watu ila al mushahadati, shine yanda Allah yake kiran manzon Allah ya zo mushahada, malam, mushahadatul basari wal basirati. Manzon Allah yana da mushahada na albasar wal basira. Mushahadatul basari shine manzon Allah ya ga Allah ido da ido. In an ce ido da ido, ana nufin manzo Allah da idansa ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun siwa hadha wara'a wara'i. Haƙiƙa manzo Allah ya ga Allah. Duk wani zancen da zai ce annabi bai ga Allah ba, wara'a wara'i, wannan yana bayan bayana. Haƙiƙa an samu saɓani tsakanin sahabbai cewa manzo Allah ya ga Allah, wasu sun ce ya gan shi, wasu sun ce bai gan shi ba. To amma abin da zai ba ku mamaki, a irin da'awan nan ta orientalist, da'awa masu ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, an samu ya fara shigo mana irin nan. Kuma abin mamaki, har da za ku ga har yara ƙanana suna ɗaukan irin wannan.
Suna ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Yau da za a ce ma hadisan nan ba wai kuna ƙaryata su ba ne, kuna kawowa ne a babi na ilimi kuna tattauna su. Amma kaman hadisan Isra'i da Mi'raji, in an duba yanayinsu da yanayin tadafurinsu ma ai za a sha mamaki. To idan ma mutum zai yi, mu muna ba da shawara, zai ƙaryata ɗin ko zai yi musun, to yi abin na ilimi, ba ya yi shi an hawan ba, kuma kar ya ɗauko shi daga wajen magautan musulunci. Orientalist sun daɗe suna yi wa almustashriqun, sun daɗe suna yi wa musulunci barna da irin wannan abu. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu. Wa qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far ibn Muhammad ya ce, min tamami ni'imatihi alaihi, cika ni'imar da Allah ya yi wa manzan Allah, an ja'alahu habibahu, Allah ya maida manzan Allah ya zamanto masoyinsa. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya samu sahabbansa suna zaune suna ta mamaki. Wannan ya ce ka hadisin sayyidina Abdullahi bin Abbas wanda Tirmizi ko ya rawaito, yake cewa sahabban annabi suna zaune, wannan sai ya ce kai, abin mamaki, Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim Khalilullahi, Annabi Ibrahim shine badaɗin Allah, abin mamaki. Wani kuma ya ce a ga abin da ya fi ban mamaki, ga Annabi Musa kalimullahi, Annabi Musa shine mai magana da Allah. Wani kuma sai ya ce a'a, abin da ya fi ban mamaki, ai Annabi Isa ruhullahi ne, ga Annabi Isa shine ruhi daga Allah. Wani kuma sai ya ce a abin da ya fi ban mamaki, Annabi Adamu ne, ai istafahu Allah, Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi. Annabi na jin su yana zaure, manzo Allah sai ya fito sai ya sallama. Da ya sallama sai ya ce samitu kalamakum, dukkan ku na ji zancen ku, wa ajabakum, kuma na ji abin da kuke ta mamaki akan lamarin annabawa. Inna Ibrahima Khalilullahi wa huwa kadhalik, Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne, gaskiya ne. Wa Musa kalimullahi wa huwa kadhalik, Annabi Musa mai zance da Allah ne, haka yake. Wa Isa ruhullahi wa huwa kadhalik, Annabi Isa ruhi ne daga Allah, haka yake. Wa Adamu safiyullahi wa huwa kadhalik, Annabi Adamu zababben Allah ne, shi ma haka yake. Ala, annabi sai ce to kowa ya saurara, bari ku ji. Wa ana habibullahi wala fakhra. Allahu akbar. Manzo Allah ce ni kuma ni ne habibullahi, wanda na ƙure maneji a soyayyar Allah, Allah ya ƙura maneji a soyayyata, na so shi ya so ni. Ya ce ni ne habibullahi wala fakhra. Har daga ƙarshe manzo Allah yake cewa zan tashi ranar kiyama Adamu wa man dunahu ta liwa'i, daga kan Annabi Adamu har zuwa annabin ƙarshe da wanda duk yake ƙarƙashin Annabi Adamu, duk halittun Allah ta hata liwa'i, suna ƙarƙashin tuta na, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine anan ake cewa wato min tamami ni'mati alayhi an ja'alahu habibahu wa sama bi hayatihi. Allah ya rantse da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Allah ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana rantsuwa da rayuwarsa. Wa nasakha bihi shara'i'a ghairihi, yawwa manzo Allah kuma da shi ne Allah ya goge dukkan shari'o'in da suka gabata kafin manzo Allah. Zamanin sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa sallam ta zo ta shari'arsa ta goge sauran shari'o'i. A da za ku samu saboda rahamar da Allah ya bamu na manzo Allah, waɗanda suka gabace mu, shari'o'insu da suka gabace mu, za ku ga idan mutum ya yi fitsari ya yi bawali, sai bawali misali sai ya taɓa nan ɗin rigansa, to ka'ida shine ka kama gurin da bawalin ya taɓa ka yanke shi, ba wai ka sa ruwa ka ɗaure ba. Sannan kai fitsari, fitsarin sai ya ɗan fella a jikinka, sai dai ka ɗauko dutse kai ta gogawa sai yayi jini, shine ka yi tsarki. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zuwa duk aka goge wannan. Da in an je an yi yaƙi an samo ganima, ba a cin ganima, ya dai duk abin da aka nemo sai a je a tara ta a guri ɗaya. Allah ya turo tsawa daga sama da wuta faf ta babbake ta. Allah ya ce na halatta muku. Sannan da ba wani mutum da ya isa ya je wani guri ya je ya yi sallah, ya je ya yi sallah in ba masallaci ba. Ko ina kai sallah bai yi ba. Amma al'umman manzo Allah sai zama na duk gurin da ka fuskanta masallaci ne. Yanzu ba ga cikin masallaci ba, wanda bai in ka ga dama sai ka je can cikin ciyawan can ka yi shimfiɗa, in dai ka tabbatar gurin na da tsarki ka yi sallah. Kai ko akan abin da ya zama na idan mun karanta littafan fiqh suna nan, ka kaddara guri ne za a yi sallah, ka rasa yadda ka yi sallah, amma gurin duka bayan gida ne da kashi a gurin, amma kana da shimfiɗa mai kauri wanda in ka shimfiɗa ƙazantar ba za ta yi penetrating ta hauro kan shimfiɗan ba. To idan ka shimfiɗa, in ka tabbatar ƙazantar ba za ta bullo ba, za ka yi sallanka.
Haba, saboda kawai rahamar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Alqur'ani yake cewa wa anzalna ilaykal kitaba, ko wace Allah tabaraka ta'ala ya ce ya Rasulullahi, mun saukar maka da Alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Qur'ani yana gaskata littattafan da suka zo gabanin shi. Alqur'ani ya yadda Taura gaskiya ne, ya yadda Zabura gaskiya ne, ya yadda Injila gaskiya ne, wa muhaiminan alaihi, amma kuma duka Alqur'ani ya danne su. Da yau zaka zo ka ce ai Taura littafin Allah ne, bari sallah kawai sai ka ce Allahu akbar, sai ka fara karanta Taura, kai abin da ba daidai ba, ka fita musulunci inda gangan kai. Ko ka karanta Zabura, gashi fa littafin Allah ne, sai Qur'anin nan. Sai sa Sayyidina Umaru da ya zo wajen manzo Allah ya ɗauko At-Taura yana karantawa annabi, yana karantawa kawai sai aka ga annabi yana taɓata rai. Ya ce ya Rasulullahi, na ga abin yayi kama da Alqur'ani ne. Manzo Allah ya ce in zo muku da shari'an nan faratas, ku zo kuna waigen wani Attaura, Injila, ko kuna waigen Musa da Isa. Manzo Allah ya ce law kana Isa wa Musa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Musan da Isan suna nan, su ma ba za su iya komai ba sai dai su bi ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka shari'arsa take, ta shafe dukkan shari'o. Shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ku samu muna da bambanci da yawa a wajen shara'i'u, shari'a tare da dukkan annabawan da suka gabata da muta al'ummansu. Amma a gurin tauhidi kuma ba mu da bambanci. Ba taɓa samun saɓani da mu da annabawan da suka gabata gurin tauhidi ba. Amma wajen shari'o'i, sallan mu a asuba raka'a biyu, a zahar raka'a kaza, zaka samu suna sallah, amma ba lallai kaifiyar sallar su ta zama irin tamu ba. An fahimta? To wannan shine. Wa rajabi ila al-mahalli al-a'la, Allah ya yi mi'raji da manzon Allah zuwa ga mahalli al'a'la, wanda yake mafi daraja, mafi ɗaukaka. An gane, lokacin da manzon Allah ya tafi Ɗa'ifa, manzon Allah bayan ya je Ɗa'ifa, an samu kafiran Ɗa'ifa ɗin nan sun jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garinsu. Manzon Allah da ya dawo yana cikin kunci, yana cikin damuwa. A hanyarsa ta wannan, bayan ya koma garin Makka, sai Allah ya ce to ka ƙi mutanen ƙasa, mutanen ƙasa sun ƙi su karɓe ka, to bari mu gayyace ka, bari mu baka invitation zuwa sama. Sai aka ba annabi invitation. Shine aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ya ce na ji na ga abin da suka yi maka. Anan manzo Allah ya je, mala'ikun sama suka yi murna da karɓan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzan Allah ya samu babban tagomashi na ganin Allah da yin munajati da Allah. Sannan wa fi zahu fil mi'raji, manzan Allah, Allah ya kiyaye shi a lokacin da ya yi mi'raji, hatta ma zagal basaru wa ma daga, har sai da ya zama na idan manzan Allah bai goce ba, bai yi dagawa ba, saboda akwai abubuwan mamaki da manzan Allah ya gani. Manzan Allah ya shiga cikin wasu halittu ne da halittun da ba da su yake rayuwa ba. Ko annabawa da manzo Allah ya gansu a sama, ruhinsu annabi ya gani. Amma manzo Allah ya ga mala'iku, ya ga wasu abubuwan mamaki, ya je gurin da mala'iku ma ba sa iya kusantan gurin. Dan mala'ika Jibrilu ma da ya raka shi, akwai gurin da mala'ika Jibrilu ya tsaya, ya ce zo mu tafi mana, ya ce a'a. Ya ce in taqaddamta ikhtaraqta, kai in kai gaba zaka keta hujubai, zaka shige, amma wa in taqaddamtu ihtaraqtu, ni kuma in na motsa ƙonewa zan yi. Shi ma mala'ika Jibrilu mukaminsa bai kai ba, wanda shine dawusul mala'ikati, ko da yake wannan ana gaya wa shaidan ne kafin abin nan, amma dai shine shugaban mala'iku. To haka fa mala'ika Jibrilu alaihi salam ya tsaya bai iya yin gaba ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yayi gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yayi gaba. To don haka kaga darajar manzo Allah ya kai abubuwan da ya gani ɗin nan, maimakon a ce kaman kai ne yanzu a ce an kai ka fada shugaban ƙasa. Ana kai ka fadan shugaban ƙasa, duk yin kai wanda ya tashi a irin nan, in baka taba shiga ba sai kai kallo, zaka ga kana haka, kana haka, kana haka. Ko yanzu ka tafi ka je irin America, ko ka je irin Dubai, ko ka je in kana kallon irin manya-manyan gine-gine da dogaye nan, dalla za ka yi ba haka za ka dinga yi ba, za ka kawai ka sake baki kana ta kalle-kalle har sai yan ƙasa sun gane cewa wannan sabon zuwa ne. An gane? To amma shi manzo Allah ya je ya ga malakutu samawati wal ardi, annabi duk ya ga waɗannan malakutu din, amma Allah ya ce kai, wannan bawa nawa da girma yake, ma zagal basar wa ma daga, idan annabi bai kauce ba. Kawai annabi babban abin da yake son gani Allah. Kawai manzo Allah ya shige sallallahu alaihi wa sallama. Wa basahu ila al-ahmari, Allah ya turo manzo Allah zuwa wajen jajayen fata, wal aswadi, da baƙaƙe. Wa ahalla lahu wa li ummatihi al ghanaima. Allah ya halatta masa da shi da al'ummansa su ci ganima. Amma zamanin da ba a cin ganima, manzo Allah shi kadai ne da al'ummansa suke cin ganima. Waja'alahu shafi'an mushaffa'an. Allah ya maida manzo Allah ya zamanto shine shafi'an, mai ceto, mushaffa'an, wanda farko shi Allah zai fara bawa ceton al'umma. Za a yi ceto, wanda zai yi ceto, wanda zai yi ceto, amma wanda za a fara ba ceto da cetonsa ne zai ceca, hatta masu wanda za a ba su ceton sai an cece su, to manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mushaffa'an kenan. Wa sayyida waladi adama. Sannan Allah ya maida manzo Allah shine sayyida waladi adama, shine shugaban duk wani ɗan adam. Wa qarana dhikrahu bi dhikrihi. Allah ya haɗa ambatansa da ambatan annabi. Babu yanda zaka je ka ji an ce Allahu babu Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu. In dai ka ji an ce Allahu sai an ce me? Da haka ya ce Rasulullahi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole kawai sai ya ratsu. Sallallahu alaihi wasallam, sai ya ratsu. Kawai Allah ya haɗa ambatansa da ambatansa. Waridahu bi ridahu. Ha, ka ji karatun ko? Waridahu bi ridahu. Allah ya mai da yardan annabi yardansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
In annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Allah ma ba yarda da kai sai annabi ya yarda da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waja'alahu ahada rukunai tauhidi. To ina masu tauhidi, ku zo ku ji. Malam, waja'alahu, Allah, masu da'awan tauhidi wanda ƙarya ba ku san annabi, ku zo ku ji. Waja'alahu, Allah ya mai da manzan Allah ahada rukunai tauhidi, ɗaya daga cikin rukunai biyu na tauhidi da muke da su. Mu ba za mu yi wa Allah kishiya ba, annabi kaza kaza kaza. Na'am, kar ka yi wa Allah kishiya, gaskiya ne. Amma ba za ka yi wa Allah kishiya ba sai ka raina annabi. To tauhidin rukun filas biyu ne, gaɓoɓi biyu ne, Allah da annabi, haka suke. Tauhidin da kake ta cewa kai zaka ɗaukaka tauhidin annabi shine rukuni na biyu a cikin tauhidi. Daga ka ce la, yanzu da Allah da mutum zai zo ya ce a nan la ilaha illallah, sai mu ce ka ce Muhammadun Rasulullah. Me sunan shi? Sunan shi ba musulmi ba. Sai ka ce la ilaha illallah, rukuni na ɗaya. Rukuni na biyu fa Muhammadun Rasulullah. Ka ji rukunin?
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da Abu Sufiyana ya zo ya musulunta, annabi ya yi Fathu Makka, aka kamo Abu Sufiyana, ya zo ya rasa yanda zai yi, shine gwamnan Makka. Ga annabi ya din faro maka, za a shige ta da runduna malam, wanda mutanen Makka ba za su iya tunkaran annabi ba. Abu Sufiyana da ya rasa yanda zai yi, sai ya lallaba, ya lallaba, sai je ya samu Al-Abbasu, Sayyidina Al-Abbasu, baffan annabi. Sai ce, Al-Abbasu, kai ne abokina, da kai muka tashi, da kai muka yi gwagwarmaya, muke kaza, ina neman ka yi min rai, ka cece ni, ka kai ni gaban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka kai Abu Sufiyana gaban annabi, manzo Allah ya kalle shi, ya kalle shi, ya kalli Abu Sufiyana. Su Sayyidina Umaru da kyar suka bar Abu Sufiyana ya shiga. Suka kalle shi, manzo Allah ya ce, amma ana laka an tashhada an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Ya ce wai annabi ya ce Abu Sufiyana, har yanzu lokaci bai yi ba da zaka yadda da Allah shi kadai ne, Lata da Uzza da Manata duk ƙarya ne, ka kuma yadda ni annabin Allah ne? Sai Abu Sufiyana ya girgiza kai ya ce, wallahi da a ce Lata da Manata da Uzza suna da abin da za su yi min irin hidimar da na yi musu, da yau sun yi min, amma da ba su yi min ba, na san su ƙarya ne. Don haka na yadda da Allah shi kaɗai ne abin bauta, amma fa in yadda da kai annabin Allah ne. Ya ce kai, fa fi zalika fi min zalika fi qalbi shay'un, wannan kan akwai wani abu a zuciya na ban yadda ba. Sai na Umar ya ce, a bannan filla kanka, da ka yadda tukunna kai bayani a lahira. Aka ce a bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. Ya ce babu la ikraha fid din. Abu Sufyan fa tare da irin badala da abubuwan da yawa manzo Allah a Uhudu, Abu Sufyan yanda ya jawo suka je da hannunsa da ya sa mutane suka tona rami a yaƙin Uhudu, manzo Allah ya faɗa, suka jillo kibiya ta ɗane nan ɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, kibiya da ta tsaya a dasurin annabi. Manzo Allah ya faɗi, jikinsa duk jini ta ko ta ina, duk danin sa Abu Sufyan aka yi wannan kafin ya musulunta. Aka kakkashe sahabban annabi su Sayyidina Hamza a lokacin, aka kashe su, aka ciro zuciyarsa, aka gatsa sahabban annabi, wani aka yanke al'auransa, wani aka yanke kunnensa, wani aka kwakula idansa, wani aka cire hannun, duka waɗannan abubuwan.
Amma manzo Allah ya ce ku bar shi ya tafi, babu musulunci dole, ba zai musulunta ba, shikenan ku ƙyale shi. Kawai sai juyo kalli annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce yanzu ka banni na tafi duk wannan abin? Ya ce kai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, kai annabi ne. To hikiman kawo wannan kissan, Abu Sufiyana da ya ce ya yadda da Allah bai yadda da annabi ba, a lokacin manzo Allah ya ce mai musuluncinsa ya yi tafi. Sai da ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ya yadda tukunna da rukunai biyu na tauhidi, annabi Muhammadu da Allah su ne rukunan tauhidi. Allah ka tabbatar mai da uluhiyarsa, annabi ka tabbatar mai da ubudiyarsa tare da risala cikakkiya. Sannan waɗannan rukunan tauhidin suke tashi. Da aka yi kar a yi wasa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun maƙala, sai Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka ya rasulullahi, kaga waɗanda suke maka mubaya'a, suna zuwa suna maka mubaya'a, suna gaisawa da kai, innama yubayi'una Allah, Allah suke wa mubaya'a. Allahu akbar. Ka gaisa da annabi a ce ka gaisa da Allah, ka yi wa annabi mubaya'a a ce ka yi mubaya'a wa Allah. Amma wai duk wannan karatun, duk wannan karatun, kaga wani mai beban tunani, mai kurman zuciya ya zo yana magana, ba mu wallahi tallahi Allah za mu roƙa, ba za mu roƙi annabi ba. Duk roƙon Allah da roƙon Allah da roƙon kake cewa kai barka ya kai mubaya'a. Allah fa ya ce in kai annabi mubaya'a ka yi masa. Kai ya ce in ka gaisa da annabi ka gaisa da ni. Kai ya ma yi taukidi, ya ce hannun annabin nan hannun Allah ne akan hannun sahabbai. Ya za ka yi? Kuma Qur'ani ba hadisi ba, ballantana wa Allah wannan ayan yan hadisin yan maulidi ne. A Qur'ani ne, ka karyata. Qur'ani ne. Yan uwa, a riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya'ani bai'atar ridwani, a bai'atar ridwan, ai inna ma yubayi'una Allah bi bai'atihim iyyaka, ai sahabban nan suna yi wa Allah mubaya'a ne tunda suka yi maka mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim yuridu indal bai'a, Allah yana nufi a gurin bai'a. Kila wasu suka ce quwwatullahi, ana nufin ƙarfin Allah ne yana tare da sahabbai. Wakila wasu suka ce sawabuhu, ana nufin ladan Allah. Wakila wasu suka ce minnatuhu, ana nufin baiwan Allah. Wakila wasu suka ce aqduhu, ana nufin contract da Allah ya kulla da sahabbai. Wa hadhihi isti'aratun wa tajnis, waɗannan da zaka gansu isti'arori ne da jinas jinas aka kawo fil kalami a cikin magana. Wa ta'kidul li aqdi bai'atihim iyahu, kuma dan Allah ya ƙarfafa wannan bai'ar da sahabbai suka kulla da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa izami sha'anil mubaya'i, domin kuma Allah ya bayyana maka girman wanda ake wa mubaya'an, sai ya ce in kun yi masa mubaya'a ne kuka yi. Kaga Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, kaga duk fassarar su a nan. To yanzu waɗanda suke cewa su ba za su yi tawili ba, ai mu ba za mu yi tawili ba, duk yanda muka ga an cewa Allah hannu a alqur'ani za mu ce Allah yana da hannu. To Allah sai ya ce hannun manzo Allah hannunsa ne. Za ka zo ka ce annabi ya zama Allah? Dole ka sai ka yi tawili, in ba ka ba za ka ga ba za ka fita ba, sai ka yi tawili. Ya ce wa qad yakunu min hadha qawluhu ta'ala. Wannan bayanin da Allah ya ce in an yi wa annabi mubaya'a an yi min, in an gaisa da annabi an gaisa da ni, zai iya yiwuwa irin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ne, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ai ba ku kuka kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifa lokacin da kai jifa, ikon Allah, da kai jifa, an fa tabbatar yayi jifa lokacin da kai jifan, an tabbatar har da lokacin da ya jifan. Sai Allah ya ce kuma a walakin Allah rama, ba kai kai jifan ba, Allah ne. Annabi yana da girma, sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa in kana al-awwalu fi babil majazi, ayoyin farkon nan babin majazi ne, wa hadha fi babil haqiqati, wannan kuma a babi ne na haqiqa. Li'anna al-qatila war-rami bil haqiqati huwa Allah, domin wanda ya kisan da wanda ya jifan a haƙiƙa shine Allah. Wa huwa khaliqu fi'lihi wa ramihi, Allah shi ya halicci aikin, wato aikin na jifan da jifan duka Allah ne ya halicce su. Wa qudratihi alaihi, Allah ne ya gwada kudrarsa akan haka, wa mashi'atihi, da mashi'arsa. Wa li'annahu laysa fi qudratil bashari tawsilu tilka ramyati haisu wasalat, domin bai daga cikin kuduran dukkan wani dan adam. Yanzu ka ɗauki dutse ka jefa haka, dutsen ya tashi daga nan ya isa can, wa yake da kuduran ya isar da shi? Allah tabaraka ta'ala. To bai da ikon dan adam, bai da ikon in yayi jifa dutsen ya tafi, sai in Allah ne ya tafiyar da shi. Kamar ruwa, in ka sha ko in ka sha ruwa ka ƙoshi, Ruwa ne ya ƙosar da kai ko kuma wani sirri da Allah ya ajiye a cikin ruwa ne ya ƙosar da kai? Wani sirri ne. In an ga dama sai a kawo maka tekun duniya a ce sha, ka sha kuma ka ce har yanzu yana jin kishi, saboda ba a ga dama ya ƙosar da kai ba. Amma in an ga dama kuma Allah sai ya sa kana shan kofi ɗaya kuma sai ka ji ka ƙoshi. To a lokacin ruwa sababi ne, amma ƙosar da kai ɗin kuma Allah ne tabaraka wa ta'ala. To shine manzo Allah da yayi jifan nan, shi yayi jifan, isar da jifan zuwa idan kafirai kuma waye wannan? Allah ne tabaraka wa ta'ala. Yace lam yabqa minhum man lam tamla'a ainahu, ba a samu wani kafiri da ƙasan nan bata shiga cikin idansa ta cika ba. Wa kadhalika qatlul mala'ikati lahum haqiqatun, haka kisar da mala'iku suka yi wa mutanen da aka kashe ɗin nan zaka same shi duka a babun haƙiƙa ne, gaba ɗaya aka yi musu. Wa qad qila, an ce fi hadhihi al-ayati al-ukhra inna ma hiya ala al-majaz al-arabi, wasu malamai sun ce wannan ayat ta zo ne akan majazi na Larabawa wa muqabalatil lafzi wa munasibatihi, sannan aka samu abin da ake kira muqabala. Duka wannan ilimi ne na balaga da kuma abin da ya shafi munasabarsa. Ai ma qataluhum wa ma ramaitahum anta iz ramaita, wato lokacin da aka kashe su ba su suka kashe su ba, haka lokacin da kai jifa ba kai kai jifa ba, bil hasa'i da tsakonkuna, wa turabi da ƙasa, walakin Allah rama qulubahum bil jazai, Allah ya jefi zukatan waɗannan kafiran ne da tsoro. Ai am man anna manfa'atar rami kanat min fi'lillahi, amfanin jifan da isan da jifan ta yi Allah ne yayi. Fa huwa alqatilu, Allah shine mai kisan, warrami, Allah shine mai jifan, bil ma'ana, a ma'ana na gaskiya, wa anta bil ismi, kai kuma a suna ne aka ce kai kai. An gane? Domin waɗannan yana daga cikin halin majazi. Alhamdulillah mun karasa wannan. Yana ɗaya daga cikin abin da Larabawa suke da shi a majazi. Yanzu ka zo ba ga titi ana yi ba nan, wannan titi mai highway ɗin nan da ake Maiduguri bypass ɗin nan, yanzu wa yake yin wannan titin? Ƙauran Bauchi ko? Amma wa ya taɓa ganin ƙaura ya ɗauko diga ya je yana tono ko yana tuƙa motan da ake yin titin ko yana zuba kwalta? Babu ko? Amma kaga ka ce ƙaura ne yake yi. An fahimta? To wannan suna kiransa babin majazi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake. Wasu suka ce a irin wannan babin ne za a yi aiki sai a mayar wa asalin mai aikin aikinsa. Yanzu idan mutum ya mutu, idan ka ga mutum ya mutu aka ce ka yanzu wannan haƙiƙani ya aka yi ya mutu, ka ce wallahi jiya Allah ya ɗauki abinsa, Allah ne ya ɗauki abinsa, haka ne? Amma kuma su waye suka zo suka ɗauki ran? Ba mala'iku ba ne? An gane? To kaga haka Allah ma ya faɗa cikin Alƙur'ani. An gane ko? Za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wakila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku shi yake kashe ku. A wani guri kuma sai ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake kashe rai lokacin da lokacin mutuwan ta ya zo. Can ya ce mala'ika ya kashe ka, nan kuma ya ce shi ya kashe ka. Ma'ana dai in mala'ika yayi, wa yayi? Allah ne yayi. Kaman walillahi almasalul a'la, in kaga mutane suna aikin titin nan, in ka zo zaka zo ka ce a'a ba ƙaura ba ne yayi, wasu injiniyoyi ne, na ga wani mai jan hula da mai farin hula da mai kambos da su suka yi. Ba su suka yi ba, ƙaura ne yayi. Haka ne? To shine nan kamar yadda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jifa, to waye yayi jifa? Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta? To shine haka zaka gane kamar masu cewa ba su san taimakon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka zo ka lura sai ka ce annabi taimake ni, sai ka samu taimakon. A hakika ne waye taimake ka? Allah ne ya taimake ka. An fahimta? Kamar yadda majazi yanzu gashi dukkan mu mun yadda a nan cewa yanzu in an zo waye wannan aikin, zaka ce wane ne, alhali kuma wanda ya ba da aikin can wani ne daban, oga at the top, Ƙauran Bauchi. An gane? To haka ne abubuwan yake. Don haka Allah ya sa mu dace, Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu tashi wani sati a fasali na gaba. Daga ƙarshe muna addu'a yadda muka yi addu'a huɗu ba, Allah ya kawo mana sauƙi a wannan cikin lamari da muke ciki a wannan ƙasar nan. Kun ga dai yadda abubuwa suke ta tafiya. An ce an ƙara kuɗin mai a gwamnatance, wai yanzu litan mai a farashin gwamnati naira 895, kawai 900. To yanzu idan misali da ana sayar da shi a gidan gwamnati 600 da naira 17, sai ya zamana amma ana sayansa 800, 900.
To yanzu gwamnati ta kai shi kuma kusan 900. Nawa kenan kake expecting din za a sayi mai? Kun ga abin da yawa. Sai sa yan uwa mu komawa Allah mai ta roƙonsa. Kuma a nan nake so in isar da wani saƙo. Malamai, mutanen ƙasar nan, mu talakawa mu gane wani magana ta gaskiya. Wannan magana ba ta da daɗin ji, amma kuma dole ne a gaya ma mutane. Wallahi duk randa ba ku raba malamanku da shiga siyasa da sunan addini ba, wallahi tallahi ƙasar nan ba za ta gyaru ba. Wannan ita ce maganan gaskiya. Ba wai malami kare shiga siyasa ba, ya shiga ya yi magana akan siyasa kamar yadda nake magana da kuɗin nan. Mu yi magana akan siyasa, in ce muku a wane yana da kirki, ku zaɓe shi ko kar ku zaɓe shi ko kaza, amma kar na nuna muku wannan abin da nake gaya muku da sunan Allah da sunan manzo Allah nake gaya muku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai in yi muku magana a mazauni na na ɗan ƙasa gama gari kaman kowa, amma da sunan addini, wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, za su yi ta cutar da ku. Allah ya gani. Mu lokacin da aka taso za a yi batun zanga-zanga, inda an samu gyara, ba wanda yake son zanga-zanga, ba wanda zai ce a zo a yi zanga-zanga. Amma wasu malamai maimakon su yi aikin su na wajibin da yake kansu su sauke, sai suka fake da cewa in an fita zanga-zangan nan, yadda aka yi a Siriya, yadda aka yi a Libya ta babbake, yadda aka yi a Iraki ta babbake. A lokacin da malami yake wannan magana, ya mance da cewa mutanen Zamfara ana nan ana ta kashe su, ya mance da mutanen Katsina halin da suke ciki, ya mance da mutanen Sokoto halin da suke ciki. Duka ka mance waɗannan guraren. Kuma in ka je ka ɗau waɗannan yankin, in ka haɗa su, su kaɗai sun kusan Libya da kake magana a kai. Halin da suke ciki kuma ya fi halin da Libyan take ciki. A lokacin da aka taso za a yi zanga-zangan nan, da malamai sun nufi Allah, wasu su ɗaba'an, ba za a ce dukan malamai ba, da abin da ya kamata su yi a lokacin shine, tunda an ce ta lumana ce kuma dokan ƙasa ta bayar da dama a yi wannan zanga-zanga, abin da ya kamata su yi sai su ce to bari mu yi amfani da mimbarorinmu da masallatanmu mu wayar da kan mutane kar su fita zanga-zangan nan da su je su yi da niyan barna da niyan sace-sace. Sai ba su yi wannan ba. Da sun yi wannan, suka ce kai, halin da ƙasa take ciki, ku zo mu je, mu ne malaman ku, mu jagorance ku, mu nuna wa gwamnati halin da ake ciki, wataƙila gwamnati za ta gyara. Tunda gwamnati tana jin tsoron malaman, ta san cewan kujeran malintan aka yi amfani da shi aka ɗora ta, to tana tsoro. Idan malamai suka ce za su jagoranci abin, a je a gaya wa gwamnati kukan da ake ciki, ka san dole za a gyara. Yau ka kaddara mutanen unguwan nan kaf sun fita, waɗanda muke sallah da su anan duk sun san mu ne limamai anan. Aka ce za a fita zanga-zanga, sai suka gan mu a gaban muna cewan kai kaza, akwai wanda zai sata? Akwai wanda zai ɗauki kayan wani? To malamai ba su yi haka ba, sai suka bage da kar a fita, mutane za su yi sata. Abinda suka so, in gaya muku, wasu malaman sun so burin abin da aka yi a zanga-zangan ya faka, sun so a samu kashe-kashe, a samu barna, dan mauƙifinsu ya bayyana cewa ai dama mun ce kar ku fita, saboda kawai su faɗa haka. To shikenan, kun hana mutane tun kafin a fara zanga-zangan aka yi batun cewa za a ƙara kuɗin mai. Zanga-zangar ta zo ta dakatar, da aka zo da harcen ku da aka kashe, yanzu gashi sun ƙara kuɗin man. Sun ƙara kuɗin man, kuma ku da kuka fito ku hana zanga-zangan, yanzu me ya kamata ku yi? Kun ce kar a yi fita, me ya kamata ku yi? Sai ku fito ku ce wa gwamnati an lambaran ba a yadda ba. Amma duk sun ja baki sun yi shiru. Ana batun cewa an ƙara wa talaka kuɗin mai. Yanzu buhun shinkafa ana sayar da ita ₦100,000. Minimum wage, albashi, ana cewa za a ba wa mutum ₦70,000. Saboda Allah, ina ake son talakan Najeriya ya sa kansa in dai an nufi Allah? Kuma waɗannan malaman da suke waɗannan ɗinnan, in za a ƙara kuɗin mai lita ɗaya a dinga sayar da shi 5,000, ba su da matsala, suna da abin da za su saya. Wani yana nan kaga ka ba mutum kyautan 500, yana jin kaman ka ba shi duniya. 500, mutum yana ji kaman ka ba shi duniya, bai da abin da zai ci. Irin wannan abubuwan sun zo kuna ta magana, dama mun ce kar a fita, kar a fita. To shikenan, ba a fita ba, ga halin da kuma aka zo aka ƙara shiga a ciki. Me ya mauƙifin ku yanzu? Kana ganin, Allah ya kiyaye, mu muna faɗa, idan yanzu misali wata zanga-zanga za ta ƙara ɓallewa, akwai wani malami da zai zo ya gaya wa mutane ya ce musu na ce kaza, kar ku fita zanga-zanga, a saurare shi? An san ba Allah ka nufa ba, an san ba Allah ka nufa ba, ba tsoron Allah ka nufa ba. To irin waɗannan, mu shawaran da muke ba wa malamai, Da yan uwanmu almajirai, idan kun ga abu ya taso da irin wannan nifaƙar da munafurci, ba da haka ake kashe ta ba, ba da haka ake kashe ta ba. Kuma waɗannan mutanen da kuke gani, 'yan siyasa da kaza da kaza, ni dai ina ganin a yanda nake zato, zato ne, ban tabbatar ba, amma sai ina jin kaman 'yan siyasan Najeriya kaman ba su yadda da Allah ba. Ina ganin kaman ba su yadda akwai wani abu sunansa lahira ba, ba su yadda da Allah ba wallahi.
Gaskiya ne.
Wanda ya yadda da Allah ba za su dinga yi wa talaka irin wannan abun ba. Kuskuren da Buhari ya fada shekara 8, gwamnan banki Emefiele, Buhari ka je ka ajiye shi tun lokacin Goodluck, ka zo ka tafi da shi, an gaya maka shi ne matsala, ka zo ka tafi da shi, aka zo aka samu wannan matsalan da aka zo aka samu na karyewar naira da tashin dala, duk laifin Emefiele. To the same thing kuma yanzu ita ma wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu tana kwatantawa akan wani something wanda yake riƙe da harkan mai ɓangaren NNPC, Mele Kyari. Shekara nawa yayi an yi da shi, ya tafi kawai, ba bukatan basirarsa. Duk basirarsa yanzu 'yan Najeriya sun gani, sun gane, a kawo wani a sama wa mutane sauƙi. Amma abin da zai baku mamaki shine shi wanda ake kiransa Mele Kyari ya manne wa wasu malamai. Da haka zaka jin wasu malamai ma sun tashi, musamman lokacin kadiyan Nijar da Najeriya, Allah ya saka wa Mele Kyari da alheri, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Saboda kai kadai yana biya maka bukatanka, amma ƙasa tana fadawa cikin matsala. Ba zargin sa muke ba, ba mu ce yayi ba, amma dai tsarin sa ya sa 'yan Najeriya cikin matsala.
Gaskiya ne.
Kawai yayi gaba a kawo wani, yayi gaba, Allah ya raka taki gona, abinda kai Allah ya ba da lada, ya sauka a sauke shi a kawo wani. Amma da irin wannan yanayi da ake yi wa talaka cin walakanci, walakancin da ake wa talaka a ƙasar nan ya shige tunani. Kwana 3 da suka shige a Yobe, masu noma sun fita sun je, sama da mutum 100 aka yi musu kisan gilla. Mutum 100 fa aka yi musu kisan gilla. Ku duba abin da ya faru da sarkin Gobir kwanan nan. Kullum kama mutane ake ana ɗaure su a tike, ruwa yana sauka a kansu, ruwa yana dukansu a Najeriya. Abin da yake faruwa kenan. 'Yan ta'addan nan kullum ana cewa za a yi sulhu, amma ga abin da suke ƙara kashe mutane suke yi. Maganar da nake muku, akwai wani malami a Sokoto, malam something, Malam Bashir ne ko malam waye, bawan Allah ya fito, malami ne mai koyarwa. An kama matansa, ina kyautata zaton bai dai ce matansa ba ne a bidiyon, amma abin ya fi kamatin da ya ce ya shafe shi, watakila haka ne. Matansa biyu, ‘ya'yansa biyu mata, mahaifiyarsa, kishiyar mahaifiyansa, saboda Allah kila ko da ƙannansa, duka an kama su. Direban da yake tuƙa su aka kama shi, 'yan ta'addan suka kashe shi, suka ba wa kare namansa ya ci. A Najeriya ake wannan abin fa, a Najeriya ake wannan abin. To ina za mu sa kanmu saboda Allah da Annabi ana yi wa mutane irin wannan? In dai kawai talaka ya shiga hannun waɗannan mutanen, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ku malamai, mutane sun fito za su nemi haƙƙinsu, dama mun ce kar ku yi, mun ce Allah ya kunyata su, Allah ya kunyata su. Rikicin da suke so su ga an yi din ba a yi ba. Kuma hatta fashe-fashen da aka yi lokacin zanga-zanga, hannun wasu 'yan siyasa ne, saboda su ɓata wata gwamnati suka shigo da hannunsu aka zo aka yi wannan abu. To ake so talaka ya sa ransa? Ba kwa son a yi zanga-zanga. Talakan Najeriya babu abin da yake buƙata banda ku sama masa sauƙin rayuwa, abin da zai ci ya fi ƙarfin cikinsa, ya zo in ya je asibiti ya ɗan samu magani. In kun ga dama ku tattara ƙasan ku sa ta aljihunku. Amma ina za ka yi mutane da irin wannan abu? Buhun shinkafa ₦100,000, buhun shinkafa ₦100,000, katan ɗin taliya ₦20,000, katan ɗin makaroni ₦20,000. Ya talaka zai yi? Ta ina zai rayu? Ta ina zai rayu? A haka kuma za ka ga wani mutum tsoho kawai, tsohon banza, tsohon wofi, ɗubgagge mara basira, ka fito kana cewa wanda ya ce Muslim Muslim ya zama arni, wanda ya ce ya zagi Muslim Muslim ya zama arni. Haka musulunci ya koyar? Haka musulunci ya koyar? Haka zamanin manzo Allah yake? Haka sahabban manzo Allah suka yi mulki? Ba haka sahabban manzo Allah suka yi mulki ba. Ba haka sahabban annabi suka yi mulki ba. Ba haka annabi yayi ba. A tambayi Sayyidina Umaru. Wallahi in kana karanta tarihin Sayyidina Umaru, kana kallon irin halin da mutane suke ciki, sai ka fashe da kuka, ka ce Sayyidina Umaru ɗin nan kai ka ce wani mala'ika ne. Sayyidina Umaru yana khalifan musulunci, za a kawo masa abinci a gabansa zai ajiye, cikinsa yana ƙugi yana kuka. Ya kaje yana cewa ayyuhal badnu qarqir aw la tuqarqir fa innaka lan tazuqa da'ama hadha laham hatta yashba minhu sibiyatul muslimin.
Ka yi kukan da za ka yi ciki, ka yi kukan da za ka yi, ga nama ga abinci yana kallo. Ya ce ba za dai ka ci wannan abincin ba har sai yaran musulmai sun ƙoshi. Sayyidina Umaru, saboda yanayin adalci da yanda yake yi, yana ji a ransa cewan raƙumi in zai kama hanya daga Madina zuwa Iraki ya yi tuntuɓe, ya ce yana jin a ransa Allah zai tambaye shi. To yanzu ba kisan da ake a Najeriya, iya hanyoyi kawai, hanyoyin motoci, rayukan da suke ɗauka a Najeriya, Allah kaɗai ya san adadinsu. Allah kaɗai ya san adadinsu. Haka ake ta fama a wannan ƙasa. Da haka daga cikin 'yan siyasa muna faɗa, kira biyu zuwa ga wasu ɓangarori kamar haka. Wasu daga cikin 'yan siyasa wanda kuke da'awan musulunci, kuna cewa ku musulmai ne, kun yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wallahi muna gaya muku ku ji tsoron Allah. Idan kuka bar wannan abin yayi ta tafiya, kuka zaɓi kujeranku, wallahi jinin mutum ɗaya ya ɗiga, Allah ba zai ƙyale ku ba sai ya tsayar da ku akan wannan abin. 'Yan siyasa, ku ji wannan da kyau. Jinin mutum ɗaya, kuma lahirar nan da kuke ganin ta kaman wasa, wallahi tallahi ba wasa ba ne, gaskiya ne. Kuma hanyar da ka bi kai zalunci, in ba kai wasa ba, ta nan Allah zai kashe ka. Lokacin sojan sama Alex Badeh, Alex Badeh ai shine shugaban sojojin sama. Da aka yi abin da za a yi, 'yan ta'addan nan suka ƙi su yi maganin su, ba yana hanyar Abuja ba, ƙananan yara ƙauyawa suka tsare shi suka bindige shi. To ran da Allah zai mamaye ku, wallahi ba za ku ga da kyau ba. Muna kira ga musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, ku gyara lamarinku, wallahi Allah gaskiya ne. Inna Allaha yumhil wala yuhmil. Allah yana iya jinkirta maka, amma Allah baya mantuwa, baya sakaci da abin da kai. Kira na biyu bayan ga 'yan siyasa, zuwa ga shugabannin arewa masu cewa mu ne 'yan shugabannin arewa, mu ne kaza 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 kaza. Ba ku zauna kuna ta wani mitin ɗin banza ba, mu ne elders ɗin arewa, ba mu gane wannan ba. A kudu haka suke yi? A kudu ba haka suke yi ba. Manyan su mun sani ba haka suke yi ba. Sun yadda da maslahan mutanensu, sun yadda da zaman lafiyan mutanensu, sai yasa da manyan su suka riƙe darajansu, ba su riƙe kwaɗayi ba, mutanensu sun zauna lafiya. To kuma manyan arewa, ku riƙe kiman ku, ku riƙe darajanku. Muna faɗan wanda suke danganta kansu manyan arewa, suke danganta kansu da siyasa. Sarakuna ba a ta tasu, sarakuna sun riga sun ƙare. Waɗannan kawai aljihun gwamnoni ne. Sarki bai da wani ra'ayi yanzu a Najeriya. Duk sarakunan nan kawai tilin rawanin ne kawai, ba abin da za su iya, ba abin da za su iya. Muna maganan waɗanda suke cewa su ne shugabannin arewa. Wannan kira na biyu kenan. Kira na uku zuwa ga NLC ake ce musu ko, masu 'yan kwadago, wanda daga abu ya tashi zaka ga sun shiga yajin aiki. To 'yan Najeriya, ku sani waɗannan mutanen ba ƙaunan ku suke yi ba. Idan dai zai zamana akan shugaban su an taɓa shi za su iya tafiya duk Najeriya a shiga yajin aiki. Mutanen da ake kashe a Zamfara ba ku ji ku shiga yajin aiki ba. An kashe a Sokoto ba ku ji ku shiga yajin aiki ba. An kashe a Maiduguri ba ku ji ku shiga yajin aiki ba. An kashe a ko ina da ina, kullum kisa ake yi. Rayuwa ta yi wa ɗan Najeriya tsada. Yau waɗanda suke mutuwa saboda yunwa a Najeriya, Allah kaɗai ya san adadinsu. Amma ba wanda ya ji a cikin ku duka ya shiga yajin aiki. In ma kun tashi za ku shiga yajin aikin na munafurci, kuna shiga kuna zuwa, an ɗan gana da ku, an carar rufe ƙofa awa 2, awa 3, sai a fito an janye yajin aiki. To mu 'yan Najeriya ba mu yadda cewa ma kuna da kishin mu ba, ba mu yadda ma kuna yin wannan abin dan mu ba. In gaskiya ne kun yadda da cewa dan kishin 'yan Najeriya kuke yi, to ba ku shiga yajin aikin. Kar ku yadda cewa, kar ku dawo daga yajin aiki sai an dawo mana da fuel subsidy ɗin nan da ake magana a kansa. Sai an dawo mana da shi, sai an samar da tsaro a yankunan da ba su da tsaro, sannan ku ce za ku dawo aiki. Amma in ba ku yi wannan ba, muna kallon aikin banza kuke yi. Kuna bauta wa aljihunku ne, kuna yi wa abin da za ku cika cikinku ne. Ba ruwan Najeriya da ku, ba ruwan 'yan Najeriya da ku. Son zuciyanku kuke yi, kuma ba kwa wakiltar mu. Kamar yadda muna ƙara gaya wa gwamnati ta ji da kyau, ana zuwa a nuna wasu malamai, a waɗannan su ne wakilan malamai. Ba sa wakiltar mu. Mun faɗa ƙarara, ba sa wakiltar mu. Ba ɗan Najeriya da wannan suke wakiltarsa. Ba mu ga wani canji ba. Da mun ga canji mun yadda, amma ba mu ga canji ba, da haka ba sa wakiltar mu, ba sa wakiltar mu. Kuma da haka talakan Najeriya, ka waye daga yanzu, mu waye, mu san me san mu, mu san wanda baya san mu. Kar kai wani tsammani waɗannan malaman za su yi wani kishin ka, ko waɗannan sarakunan za su yi kishin ka, ko 'yan siyasa za su yi kishin ka, ko ma dai ba za a yi zanga-zanga ba. Abu na ƙarshe shine, to in an zo zaɓe, tabbatar mun zaɓi wanda muka ga ya cancanta, ba zaɓen jam'iyya ba, ba zaɓen kuɗi ba, ba zaɓen taliya ba.
Muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan wata, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana doki, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayanin mu yau yayi tsayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.